Yau wa'adin da ECOWAS ta ba wa sojojin Nijar da suka kifar da gwamnatin Bazoum a kan su mayar masa da mulkinsa ko kuma su yi aiki da ƙarfin soji su ƙwatar masa mulkin.
Batun yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. A yau ne dai ECOWAS wa'adin da ta ba wa Nijar ya ƙare na su dawo da Bazoum mulkinsa ko kuma su afka musu da yaƙi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau ECOWAS, wato haɗakar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wanda duk Bola Ahmed Tinubu yake jagorantar ta. Yau ne dai wa'adin da ECOWAS ɗin ta ba ƙasar Nijar, wato sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum, a kan su maida masa da mulkinsa ko kuma su ECOWAS ɗin su ƙaddamar wa sojojin Nijar ɗin idan ba su ɗauki wannan shawara da suka ba su ba. Su kuwa sojojin Nijar ɗin tun sun ƙeƙasa ƙasa a kan sam wannan shawara da ECOWAS ta ba su sam ba su aminta da ita ba. Tuntuni ma tun jiya ma sun raba wato gwamnoninsu zuwa jihohinsu guda takwas da suke da shi a ƙasar. Wato mutane da yawa ba su san akan me ake nufi da ECOWAS ba. Ma'anar ECOWAS shi ne Economic Community of West African States. Ƙungiya ce ta haɗakar ƙasashen yammacin Afirka wacce Bola Ahmed Tinubu yake jagorantar ta. Ita dai wannan ƙungiya duk shekara ana zaɓen shugabanta, wadda da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya shine aka je aka yi zaɓe ya zama shugabanta. Ba wai Najeriya ce za ta yi yaƙi da Nijar akan wannan juyin mulki ba. Haɗakar ƙungiyar ita wannan ECOWAS ne suka taru suka zauna suka tattauna akan ya za a cimma matsaya tsakanin wadda sojojin da suka yi juyin mulki da kuma shi Bazoum. Tuntuni dai ECOWAS ɗin ta ba su shawara akan su janye su bar ma Bazoum kujerarsu, amma su sun ƙeƙashe ƙasa akan su sam ba su ji ba, ba su lamunta ba. Saboda haka har yanzu dai ba a cimma matsaya ba, kuma yau ne wa'adin nasu ya ƙare. To